Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai, fitattun 'yan siyasa ko masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda a wannan mako muka yi babban kamu guda cikin shugabanni ko masu ruwa da tsaki a jam'iyyar PDP, babbar mai hamayya a Najeriya, wadda guda ne cikin jagororin jam'iyyar a jihar Kano, Dr. Aqil Sani Indabawa. Ba bako bane a fuskokin wasu daga cikinku, amma musamman waɗanda ba su san tarihi da gwagwarmayar siyasa a baya ba, za mu iya cewa bako ne a wurinsu. A Dr. Aqil Sani Indabawa, a madadin masu kallon mu, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kuma sunana dai Ibrahim Isaac dan uwa ne kamar yadda aka sani, da fatan za a biyo mu domin jin yadda wannan shiri zai kasance. Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da bamu wannan dama. Bisa al'adar shirin kuma, muna son mu ji takaitaccen tarihi na gwagwarmayar siyasa da aka fara daga lokacin da aka fara ta har zuwa yanzu. Wai Dakta Aqil Sani Indabawa wane ne shi a da'irar mulki da siyasa?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A dunkule, na fara harkokin siyasa a shekarar 1976, a lokacin da shugaban mulkin soja na lokacin, Janar Olusegun Obasanjo, bisa ƙoƙarinsa na aiwatar da ƙudurin miƙa mulki ga hannun farar hula da Janar Murtala, Allah ji kansa ya gafarta masa, ya tsara, ya fito da shirin yin gyara a yadda ake tafi da ƙananan hukumomi. To, a wannan lokaci ya fito da shirin zaɓen kai da halinka na kansiloli da ciyamomi, wanda aka yi zaɓen hawa-hawa. To, ni daga sannan muka fara a cikin birnin Kano, har muna daga cikin wanda suka fara Malam Labaran Tanko, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, baya ya tsaya kansila, shi da magajin gari Alhaji Inuwa Wada, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, wanda shi Labaran Tanko a lokacin ya yi nasara har ya zama kansila a majalisar birni a lokacin. Ni daga nan na fara, kuma muka zo a lokacin da aka ɗage takunkumin siyasa a 1978, a mun gama makaranta a lokacin aka kafa jam'iyyu. To, mun fara da wata jam'iyya a ƙarƙashin marigayi Comrade Sidi Ali Sirajo. Sunan jam'iyyar 'yan gurguzu da matasa da manoma. Mun yi wannan jam'iyya, sai aka fara maganar PRP, sai muka ɗunguma gaba ɗaya ta narke a cikin jam'iyyar PRP kafin a kafa ta. Ina cikin mambobin foundation na kafa jam'iyyar PRP, har ta kai aka zo aka kafa gwamnatin Muhammadu Abubakar Rimi, Allah ya gafarta mar. A rikici ya ɓarke, mu mun bi tsarin ɓangaren Imoudu na jam'iyyar PRP wanda ake cewa Santsi, har kuma ta kai ga zaɓen 1983, wanda shigen yanayin da ake ciki yanzu, jam'iyyar NPN, National Party of Nigeria, mai mulki a ƙasa a lokacin, tana da ƙarfi, ƙarfin da ba za ka taɓa tunani, wanda bai san yadda aka yi yanzu ba zai fahimta ba. Lokacin suka ƙoƙari suka danne dukkan adawa, jam'iyyu masu ra'ayin ci gaba, jam'iyyar PRP ta Malam Aminu Kano ta zare daga baya zuwa ɓangaren Imoudu da ɓangaren Taɓo, shine Santsi da Taɓo, da jam'iyyar GNPP ta Waziri Ibrahim wacce daga baya ta dare, da jam'iyyar NPP, National Party of Nigeria, Nigerian People's Party ta Chief Nnamdi Azikiwe, shugaban ƙasar Najeriya na farko, da jam'iyyar Unity Party of Nigeria ta Chief Obafemi Awolowo, shugaban adawa a jamhuriya ta farko. To, sun yi ƙoƙari su yi haɗaka a kafa sabuwar jam'iyya mai suna PPP, People's Progressive Party. Progressive People's Party. NPN ta hana FEDECO, lokacin hukumar zaɓe ana kiranta FEDECO, Federal Electoral Commission. A yawa wannan PPP register. Saboda haka suka fito da tsarin ƙawance wanda ake kira PPA, Progressive People's Alliance. A wannan tsari, ɓangaren Imoudu na PRP ya sake darewa biyu. Muhammad Abubakar Rimi a nan Kano da Jigawa ta yanzu, Aka haɗe suka ɗau jam'iyyar NPP ta Zik don su tsaya zaɓe a cikin ta, tunda an hana su, an ce an kore su daga PRP, abubuwa dai rikici. To al'ayyalin dai mu ne matasan da muke ta kai kawo a cikin wannan sabga. Aka zo aka ji mulki a lokacin ya dace da mun gama jami'a, mun fara aiki koyarwa a jami'a. To na shiga harkar ƙungiyar ƙwadago ta malaman jami'a, kuma aka yi ta bugawa dai a nan har aka dawo da tsarin siyasa, aka yi ƙoƙarin kafa jam'iyyar da ake kira PSP, People's Solidarity Front, People's Solidarity Party, wanda su Siri musu kafa. Muke ta abu. Daga baya Yar'Adua General, Allah ya kansa, shi kuma kafa People's Front, PF. Aka ce a nemi rijista. Janar Babangida a lokacin shi ne shugaban ƙasa, ya hana su rijista, ya rushe su, ya kafa jam'iyyu guda biyu, Social Democratic Party, SDP, da kuma NRC. To mu wanda muke tare da Muhammadu Abubakar Rimi a lokacin mun ɗarke mun shiga jam'iyyar SDP tare da mutanen Janar Shehu Yar'adua da su Atiku Abubakar ɗinnan, su Baba Gana Kingibe. Aka haɗu aka yi jam'iyyar SDP, wacce har aka yi zaɓe, marigayi Chief MKO Abiola ya ci zaɓe a ƙarƙashinta, aka hana shi, aka rushe, aka yi waye da sauransu. To na tafi karatu a Ingila, inda na karatun dokta a jami'ar Bristol da take yammacin kudu maso yammacin Ingila. A lokacin da na je ina ɗan makaranta, a tsarin dokokin Ingila duk mutumin da yake zaune a Ingila yana da iko ya zama ɗan jam'iyya kuma ya zaɓe, a kuma zaɓe shi, in dai daga cikin ƙasashen da Ingila ta rena ne. Amma ga mutumin Faranshi, mutumin Spain, mutumin Jamus, mutumin Belgium, mutumin Holland da duk sauran Turawa wanda ba renon Ingila ba, ba su da wannan iko. Amma kai ɗan Najeriya, tunda Najeriya ƙasar ce renon Ingila, kana da ikon ka yi zama ɗan jam'iyya duk wacce kake so, kana da ikon ka yi zaɓe, kana da ikon ka tsaya a zaɓe kai ma. To mun yi amfani da wannan dama mun shiga jam'iyyar, ni na shiga jam'iyyar da suke kira jam'iyyar ma'aikata 'yan gurguzu, Socialist Workers Party ta Britain. Kuma wannan jam'iyya tana da ƙawance mai ƙarfi da jam'iyyar Labour, a lokacin tana ƙarƙashin shugabancin Neil Kinnock. To a lokacin ana karatun kuma ina taɓa aiki irin nan naku na BBC a London, sashen Hausa, daga 1989 zuwa har da aka yi zaɓen 1993. So ina kai kawo, yau ina Ingila, gobe ina Najeriya, ana harkar SDP da ni, ina kuma Ingila ana harkar Labour da ni da Socialist Workers Party da sauransu, har muka dawo da aka rushe a zaɓen June 12. Daga baya aka ji mulki bayan kafa gwamnatin wucin gadi ta Shonekan, gwamnatin riƙon ƙwarya ING kenan. An zo kuma an yi ƙoƙarin a sabon tsarin jam'iyyu, wanda jam'iyyu guda biyar ba za a manta ba, su DPN, su CNC da sauransu, aka kafa su a ƙarƙashin tsarin wucin tsarin siyasa na Janar Abacha marigayi, Allah ya gafarta masa.
Amin.
To a lokacin gaskiya mu da muke tare da Muhammadu Abubakar Rimi, an yi shawara gaba ɗaya ba za mu shiga ɗaya daga cikin waɗannan jam'iyyu ba, mu zama 'yan kallo. Har sai da daga baya Allah ya wa Janar Abacha rasuwa, aka zo a kafa sabon jam'iyyu, aka fara G18, ƙungiya ce wacce take shugabanni na arewa wanda wasu yadda da Abacha ya zarce ba, a ƙarƙashin shugabancin Muhammad Abubakar Rimi, Solomon Lar, Jerry Gana, Malam Adamu Ciroma, Sule Lamido da makamantansu. Muna goyon bayan wannan ƙungiya, ita ce kuma ta rikide ta zama G34, ƙungiya ta shugabanni na Najeriya su 34 wanda suka ɗau Alex Ekwueme ya zama shine shugabansu. Akwai su Iyorchia Ayu, su Sanata Francis Ella, su Chief Bola Ige da makamantansu, su Atiku Abubakar. To wannan ita ce ta rikide ta koma jam'iyyar PDP, People's Democratic Party. To ina cikin jam'iyyar PDP tun da aka fata 1998 har yanayi da ya jiwo yanzu muka yi maganar haɗaka Na a haɗu a haɗakar da za a tumɓuke wannan gwamnatin da ta addabi 'yan Najeriya, ta kawo mana masifu da tsanancin rayuwa da gangan kuma da ganganci. Ni ina cikin wanda muka yarda a yi haɗu da duk ɗan Najeriya da ya yarda cewa akwai buƙatar a canja wannan gwamnati mara albarka.
Ma'ana kana cikin rundunar da
Ina cikin rundunar neman canji na gaskiya. Ina cikin rundunar da ta yarda babu jam'iyya guda ɗaya da in ba haɗu an haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda ba za ta iya tumɓuke gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kuma ni a fahimta ta, kamar yadda ta ce da fahimtar mafi yawan 'yan Najeriya, bala'i ce, masifa ce. Kuma duk ɗan Najeriya mai kishin ƙasar nan dole ba da gudunmawa a tumɓuke wannan gwamnati, a canja ta da gwamnatin mutanen kirki.
To kafin
Kowa zai yi wannan ban namu ba, wannan za mu zo wataƙila nan gaba.
Kafin mu je ga matsalolin da wataƙila suka saka kake jin ya kamata ma a canza gwamnatin. Ita wannan gaba da kai magana kana cikin waɗanda suka yadda a canza gwamnati.
Haka.
Akwai a cikin jam'iyyar ku kusoshi irin su tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido da suke jin suna cikin jam'iyyar tasu ba za su fita ba, amma za su ba da gudunmawa don a kifar da gwamnatin, a haɗe da 'yan a yi a ƙawance da su 'yan ADC. Kai ma irin wannan tsarin ne ko a'a kai ka fice ka ba Atikun kun koma ADC?
Ni ina tabbatar maka zan haɗa kai da dukkan wanda babban dai ginshiki ne a wajena shine ko ma me mutum yake yi, ya zo a haɗa kai a kifar da wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, a raba Najeriya da wannan masifa. Ko me za ka kira shi, ba ni da matsala da wannan, amma mu zo mu haɗu, dole mu ɗauke wa Najeriya, talakawan Najeriya wannan bala'in da ake da gangan.
Ai ansa tambaya tawa bata fito ba, dakta. Ina nufin kana cikin jam'iyyar ka zaka bada wannan gudunmawa?
Zan yi jam'iyyar ADC, African Democratic Congress. Zan yi wannan jam'iyya. A Sule Lamido da Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamnan Sokoto, tsohon kakakin majalisar dattijai, suna jam'iyyar PDP, za su ci gaba da ba haɗaka da jam'iyyar ADC goyon baya. Muna maraba da wannan. Ba su yi laifi ba kuma sun yi daidai, ko muna musu addu'a Allah ya taimake su, Allah ya musu albarka, Allah ya musu jagora, domin ai kowa ya sani shegantakar da aka yi. Gwamnoni biyar sun ja layi ana zaɓe, sun ce su suna PDP za su to, amma kuma suna yaƙar jam'iyyar. Saboda haka tun da ba su yi laifi ba, Sule Lamido Allah ya masa albarka, bai yi laifi ba shi ma.
To dalilin da yasa kuke goya ma irin su Sule Lamido baya kenan?
A'a, ai magana ce ta cewa abin da yake daidai daidai ne. Ko bata in ji ɗan ƙoro ya sani, ko gyara ya sani.
To idan mun koma baya kaɗan kafin mu dawo dai kan waɗannan batutuwa da suka fi ɗaukar hankali. A wannan tarihi da ka zayyano mana, duk wanda ya ji ya san an keto hazo, an shiga gwagwarmaya fagage daban-daban. Wannan al'amari ne cikin abubuwan duk da ka zayyano mana na wannan tarihi naka da zai zama babban darasi ko ya zama babban al'amari da baka mantawa a kwakwalwarka, kuma in dai ka tuna kana jin raɗaɗi saboda yadda abin ya faru a lokacin da ya faru a cikin gwagwarmayar da kai ta siyasa?
Cikin kasan a kowane ɗan adam da yadda Allah yake tsara masa rayuwarsa da ƙaddararsa, ko mutum baya wuce ƙaddara, mai kyau ko mara kyau, kuma yana ɗaya daga cikin ginshiƙin imani a matsayin mu na musulmi da ya zama wajibi ka karɓa. Ni na karɓa, amma ɗaya daga cikin abun da yake so samu rai kuma ina alfahari, ina yi wa Allah godiya da ma Allah ya san haka ya faru, shine lokacin da aka tsare mu wata 3 a shekarar 1986, a lokacin da muka kafa ƙungiyoyi, ƙungiya ta muna son a saki Muhammadu Abubakar Rimi da gwamna Sabo Kinzo da shugabanninmu na PRP 'yan jihar Kano da aka kama aka tsare lokacin mulkin marigayi shugaba Janar Buhari. A lokacin Babangida ya ji mulki 1985, yana sakin dukkan shugabanni da aka Buhari ya ɗaure. Amma mu a Kano ba a saki ko da mutum ɗaya ba, kuma an kama duk shugabannin nan. Mafi yawansu kuma dukkan su ma 'yan jam'iyyar mu ta PRP, duk da bambancin da muka samu na sauƙi da taɓo, wannan ba wani abu ne, amma dai duk a tsatson mu ɗaya kuma ra'ayi ɗaya muke, illa dai fahimta ta bambanta, wannan kuma ba laifi ba ne. Lokacin da muka kafa wannan tsari na matasa mu daga jami'a, akwai wanda kuma ƙungiya ta tsofaffin 'yan majalisar tarayya da shugabanni na jiha A ƙarƙashin Sule Lamido, tsohon ɗan majalisar tarayya a lokacin. Akwai dattijai, akwai kuma group na dattijai a ƙarƙashin Malam Dambazau. Malam Dambazau, Alhaji Amani Inuwa, Lili Gabari, Ɗanja na Hadeja da makamantansu. Wannan group group guda uku, lokacin da muka ce a saki Rimu da Sabu Bakin Zuwo da su Sani Gule da sauransu wanda aka kama aka tsare, tunda Babangida ya ce zuwa ya yi adalci su kowa, mu ma sai aka ce ku zo a kama ku. Sai aka kama mu, aka garkame mu, aka kai mu.
Ku da kuke karajin a sako
mu da mai karajin a sako shugabannin mu, mu sai aka ce a zo a tsare mu a bisa tanadin doka da take kira Decree Number 2. Wannan doka ta ba wa shugaban ƙasa ikon ya kama duk ɗan Najeriya ya tsare shi wata 3, kuma ya sake ƙara masa wani wata 3 in ya ga dama. Saboda haka A ƙarƙashin mulkin soja aka ce mun yi laifi, dan me za mu ce a saki shugabanninmu?
aka ce ƙarƙashin mulkin soja.
So muke mu tada fitina, za mu dawo da PRP, za mu yi waye. Muka ce mun yadda za mu dawo da PRP, me ya laifi mu dawo da PRP? Mu 'yan Najeriya ne. Saboda haka aka tsantsare mu, dukkan mu 47 ne. Malam Lawan Dambazau, Lili Gabari, Ammani Inuwa, Ɗanja na Hadeja, Sarki Honorable Sarki Adamu, Honorable Lawan Rogo, Honorable Rabi Shu'aibu Ringim, Idi Shuwaki, Bala Sharaɗa, mafiyansu duk su rasu, Hamza Ahmed Bichi. Sai mu kuma yan kuci ba mu iri na irin su marigayi dan uwana, yayana Professor Sabo Indabawa, irin su Bashir Yusuf Ibrahim, Hajiya Asabe Reza, mu Haya Mai Karanzir. Haka aka haɗa mu 47. Dan uwa, abin sha'awa shine dukkanmu ba wanda aka tsare a kurkukun da yake arewa, duk kudu aka kai mu. Alal misali, ni an kai ni kurkuku a Abeokuta wata 3. An kai a Sule Lamido da Rabi'u Shu'aibu Ringim, an kai su Kirikiri. Sai ka ce wasu yan fashi.
Ba ma wato a kurkuku guda ɗaya aka haɗe ku ba, raba kuma aka yi.
Raba mu aka yi. An kai Ɗanja na Hadeja Fatakwal, an kai Hamza Ahmed Bichi a Ibadan, an kai Lawan Dambazau Onitsha, an kai Amani Ino Ikoyi, an kai Lili Gabari, wani tsibiri ne a gefen a fafan Lagos.
Ikon Allah.
Shi ita ko kurkuku ne a nan. Shi tsibirin baka iya zuwansa abu, amma ba ma rufe mutane kawai da kai an aka kai tsibirin shi kenan.
Daga kai sai halinka.
Da kai sai halinka, domin me? Duk kewayen tsibirin kogi ne, kuma kadoji ne masu bala'in fada. Saboda haka ko a kwale-kwalen za a kai mutane wajen, sai an samu kwale-kwale na mai inji, domin in kadojin sun taso ya kare su. To nan ake ba a taƙaice dai waje ne ba a taɓa yin kurkuku na bala'i irin wannan ba. Haka nan aka ajiye ma Lili Gabar, Allah ya masa.
Amin.
To haka aka Ba zanga-zanga ba.
Saboda kawai kun yi zanga-zangar cewa
Takarda muka rubuta muna neman a sako su, su kuma wani shugabanninmu. Sannan talakawan Kano.
Takarda ma kawai kuka rubuta, ba ma zanga-zanga
ba. Zanga-zanga ba ce. Takarda ce zuwa shugaban, buɗaɗɗiyar takarda zuwa shugaban ƙasa, muna neman ya sako mana shugabanninmu na jihar Kano yadda ya saki shugabanni har da 'yan iskar Najeriya irin su Fela Anikulapo Kuti mai waƙa tsirara. An sake su a lokacin, amma mu a jihar Kano ba a saki kowa. Muka ce mu yadda ba a yi wannan. To wannan da muka yi, talakawa a garin nan sai suka ɗau, mun ce za mu haɗa signature ta mutum miliyan 1. So mutum miliyan 1 daga Kano suna roƙon a saki shugabanninmu. To kafin ka ce kowa, ɗan uwa, birni da ƙauye mutane takarda ma suke siya su zana haka, kowa ya sa sunansa a sa hannu. Kafin ka ce kowa mun samu signature ta kai ta miliyan 2. To wannan ya razana gwamnati, suka ce to ai a barazana ne wannan abin, barazana ne. Saboda haka aka kama maka tsire mota uku uku sauransu. Ina alfahari da wannan.
Kuma zama abin alfahari?
Eh, abu ne samu abin alfahari saboda magana ce ta gwagwarmaya ta yanci. Kuma duk mutumin da yake gwagwarmaya ta yanci dole ya tanadin zai samu irin waɗannan Ƙalubale.
ƙalubale.
To kuma gogewa za ta sa ka yi a yanda aka kai mu kurkuku aka tsire mu da sunan siyasa, yanzu wani kurkuku zai mun barazana?
Ai ba dai na gani ba. To shikenan, kaga yanzu ai ba wani tun daga wannan lokaci
a gwagwarmayar siyasa yanzu ba zai ƙara baka tsoro.
Daga 1996 na zuwa yanzu ba wanda isa in na san abu gaskiya ne tsoron faɗa masa shi kowaye shi. Ƙarshen ta dai ba kurkuku za ka yi ni ba. To na je bugar haƙƙin an kai ni saboda ra'ayina na siyasa, saboda kuma neman haƙƙin waɗansu, ba ni buƙata ta ba. To ina wa Allah godiya kan wannan. Wannan kuma kullum na tuna bayan na wa Allah godiya, ina alfahari da Allah ya sa ni cikin sauran waɗancan manyan mutane salihan bayan Allah wanda suka gwagwarmaya don 'yanto da Najeriya.
Haka. Dr. Aqilu Sani Indabawa.
Na'am.
Ka yi magana a game da abin da ya shafi halin da ƙasa take ciki a yanzu.
Na'am.
Cewar mulkin da ake yi mulki ne na masifa da bala'i da kuke fata da yin fafutuka da iya ƙarfinku domin ganin an ceto 'yan Najeriya daga wannan al'amari.
Haka.
Kuma jam'iyyar ku ta PDP ta shiga cikin yanayi na matsaloli da rikicin cikin gida, wanda haka ya tilastawa musamman shi Atiku Abubakar da wasu daga cikin jagoran jam'iyyar suka haƙura suka fita suka koma ADC nan domin a yi wannan fafutuka.
Haka.
Wannan mataki da ka ce kana goyon baya, kuma kana goyon bayan irin su Sule Lamiɗo ma su zauna su yi wa jam'iyyar aiki, saboda akwai waɗanda suna cikin jam'iyyar kuma suna yi wa jam'iyya mai mulki aiki.
Haka.
Shine babban ƙashin bayan dalilin ka na ƙin jinin jam'iyyar ka a yanzu, wadda ka daɗe shekara da shekaru kama kana mata hidima.
Tun da aka kafa PDP da ni aka fata 1998 ban taɓa fita ba. Da dama daga cikin wanda suke hayaniya yanzu sun fita sun dawo, wasu sun fita sau uku sau huɗu ma sun dawo. Kuma dan saboda biyan buƙatar su. Ni kuma duk wanda ya san ni a PDP ya san ni. Amma magana muke ta Najeriya. In babu Najeriya ba maganar jam'iyya.
Haka.
To saboda haka Najeriya muke so tukunna ta rayu. Idan ka bar wannan mutumin ya ci gaba da tafiya, za a wayi gari ba Najeriya. To ni kuma shi Bola Tinubu in ka bar shi yana mulki, Allah ya kiyaye, amma ba na raba ɗaya biyu, zai wahala ya gama shekara 8 Najeriya bata balle ba. To wannan masifar muke gudu. Kuma ba na shayin Najeriya ta balle, amma in za ta balle a yi cikin mutunci, cikin lumana da girmama juna. Amma yadda yake takunsa da yadda yake tafi da gwamnati, komai ya mai da shi na Yarbawa, Yarbawa ma kuma na Lagos. Jihohi shida na Yarbawa ne a Najeriya. In ka haɗa Kwara da Kogi wanda akwai Yarbawa da yawa 'yan arewa a ciki, babu wata jiha, ba wasu wani jinsi a Najeriya da yake mutum in ba bai Yarba Lagos wajen wannan mutum. Wannan abu ne yake karara kuma barna iri-iri.
Amma kuma Dakta Aqilu Sani Indabawa, wannan amma ai za a ce ba sabon abu ba ne. Ganin kuma naku dan arewa da ya samu marigayi Buhari, shi ma da ya tashi gudanar da gwamnati kamar irin abin da yake nan wajen
Ban taɓa goyon bayan Buhari ba. Ina masa addu'a Allah ya ji kansa ya gafarta masa, amma Buhari ba irin haka ya ba. Buhari, ka ɗauki alƙalma ƙididdiga na a kujerun da ya rabar, a kan ka kwatanta shi da wannan mutumin, ai ya kwatanta adalci, tun da shi za ka ga in aka yi magana a appointment guda 10, in ya ba 'yan arewa guda shida, zai ba 'yan kudu guda huɗu. Amma shi kuma sannan ai abin da ake zargin Buhari shine 'yan uwansa 'yan daura ya dinga sawa a mukamai. To su nawa ne a ciki saboda Allah? Ba kare shi nake ba, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ba kare shi nake ba, amma ba irin wannan karar zaluncin Buhari ba. Wannan duk abin da ya fito magana ce ta Yarbawa. Za ka ɗau dukkan madafun iko da suka shafi tattalin arziki wanda su ne ginshikin zaman ƙasa, dukkansu a hannun Yarbawa suke. Ba taɓa yin irin wannan ba.
Amma ana ganin babbar matsalar da ta addabi Najeriya, musamman yankin ka na arewa, ita ce matsalar tsaro. Kuma ana ganin ɗan arewa ko 'yan arewa ya ɗauka da babban ministan tsaro da ƙaramin ministan tsaro su ne akan 'yan arewa ne.
Waye commander in chief?
Shi ne shugaban ƙasa.
Waye chief of defense staff?
Ɗan kudu ne shi ma?
Ina tambaya. Waye chief of army staff?
Mai ba shugaban ƙasa Amma mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro kaga
Waye inspector general? Ai ka ce shawara. Shawara ai kana iya bayar a karɓa ko a ki karɓa. Amma wa yake da ikon madafan iko na aiwatar a yi ko kar a yi? Inspector General of Police ADC Tinubu ne, Odele, wannan chief defense ɗin Tinubu ne lokacin chief security officer ne Tinubu lokacin yana gwamnan Lagos. Shi ne Inspector General, wa'adinsa ya cika yau sama da shekara ɗaya, amma ya riƙe shi ya ma ƙara masa, saɓanin Abin da doka ta tanadar, Inspector General of Police. Inspector General of Police ɗin da ya fito ƙarar ya ce shi APC yake aiki. Najeriya ta APC ce?
To kar wani ya tunanin ko wannan tada jijiyar wuya da su irin su Dr. Aqilu Sani Indabawa ke yi saboda mutanen ku na arewa ko ire-iren ku ba ku samu gurbi a gwamnatin ba ne.
A kai kasuwa, in dai wannan gwamnatin ta Tinubu ce, Bola Tinubu, ba ma buƙata, ba ma sha. Kuma duk wanda ya san ni ya san ni ba na gwagwarmaya da neman mukami. Baya gabana.
A yanzu idan za a jawo ka a ce ga wata dama dan ka bawa yankin ka gudunmawa, ba za ka karɓa ba kenan?
Ba dai a wannan gwamnatin ba. Ai a wannan gwamnatin, ai in zaka shiga gwamnati, ai ba kai ra'ayinka zaka je ka aiwatar ba. Ra'ayin da gwamnatin take da take kan gado shine zaka aiwatar. To ni ko bai da tsare-tsaren su ba. Saboda a kai kasuwa.
To baya ga wannan batu na ɓangaren harkar mukamai da rabon mukamai, wanne babban laifi wannan gwamnati?
Ba maganar mukamai fa. In ka duba, na ba da misalin mukamai ne, na ce da kai ginshikin magana shine mukamai da suka shafi rayuwar al'umma, harkar tsaro, harkar za a yi maka buri boko a ce da kai ministoci na tsaro 'yan arewa ne, amma sai ka duba waye commander in chief, sai ka duba wane ne field commanders wanda su suke aiwatar da ayyuka. Ministan ka je ka ɗauko ministan da bai san ma hagunsa ballanta damansa ba, me ya sani? Ba sai abin da suka tsara masa ba. Kuma sai a yi maka barazana ce ai dan uwanka ne yake mulki, yake defense. Kar ka manta na zauna a defense, na yi wa ministan tsaro lokacin Rabiu Musa Kwankwaso ne masa special assistant a harkar siyasa a Ministry of Defense. So na sayar da harkar soja take tafiya. To barazanar zancen banza ne da kuma shirbuci a zo a ce da kai ai ministan tsaro da mataimakinsa yan arewa ne. Eh, yan arewa ne, amma abin da ake nufi, ake magana operational command structure, a hannun wa take? Operational command structure shine wanda suke aiwatar da zahirin manufofin tsaro da yadda ake aiwatar da su. A hannun wa take? Ina maganar mukamai da suka shafi rayuwar al'umma wanda su ne za su taɓa rayuwa, tattalin arziki, zaman lafiya, zamantakewa da makamantansu.
Idan
Ba wai kawai mukamin ba.
Idan aka tambayi Dr.
A'a, yanzu ka ɗauki Central Bank, gwamnan bankin ƙasa, shi ke tsara manufofin kuɗi. Ka ɗauki ministan kuɗi, ka ɗauki duk irin waɗannan wanda suka shafa ka tattalin arziki, duk hannun an tattare su a hannun ƙabila ɗaya.
To amma wani sai ya ce idan akwai cancanta a nuna damuwa kuma a cikin al'amarin.
Eh.
In dai sun cancanta a kawai a
Eh, ana nufin babu wata ƙabila da aka mutane suka cancanta sai a Yarbawa ne kawai suka cancanta? Babu wani da ya cancanta sai kawai ɗan ƙabilar Yarbawa? Duk ƙabilar take Najeriya ko kantanta, akwai mutanen da suka cancanta kowane irin mukami a basu, kuma su ma 'yan Najeriya ne.
Yanzu idan za a tambayi Dr. Aqilu Indabawa manyan laifukan da wannan gwamnatin ta yi wa talakawa da kake jin ya kamata su haɗa kai ɗin su ba ku dama dan ku ba da gudunmawa a kifar da gwamnatin nan, waɗanne laifuka Aqilu Indabawa zai iya lissafa cewar lallai wannan gwamnatin ta cancanci a canja ta?
Kawo yunwa, jaddada yunwa na kenan, faɗaɗa talauci, karya darajar kuɗin Najeriya, rashin bin doka, karya ƙa'idojin mulki. Bari in baka misali. Yanzu ka ɗauki a ƙa'idar dokar Najeriya ta ba da kwangila, akwai matakai aƙalla guda uku. Na ɗaya, hukumomi da kamfanukan gwamnati suna da ikon su ba da aikin da bai wuce miliyan 20 ba. Minista yana da ikon ba da aikin da bai wuce miliyan 50 ba. President, shugaban ƙasa, miliyan 100. Kowanne akan kwabo, in kwabo ya ɗora akan wannan sai ya je gaba. Ko shugaban ƙasa ba shi da iko ya ba da aikin nan sai ya je majalisar ministoci, duk da shi ne shugaban ƙasa, shi ne ake cewa President in Council. Amma an waye gari an ɗau kwangila guda ɗaya rakin rak, wacce tun da ake Najeriya ba ta ban irin ta ba. An ɗau tiriliyan 15. Tiriliyan, tiriliyan fa shine biliyan sau 1000. Babu bin ƙa'ida, babu bin doka. Wannan hanya da aka ce za a yi daga Lagos zuwa Kalaba, babu dalilin yin ta. Balantana a ce wata masifa ce ta zama tsanani.
Anya Dakta, a ce babu dalilin yin ta ganin cewar ana
Babu dalilin da yasa za a yi ta wanda in ba a yi ba za a shiga wata matsalar da dole a kauce mata. Babu shi, har yanzu ba a faɗa ba. Ba kowannen ma shine magana ba.
Aikin biliyan tiriliyan 15 kai kaɗai, ba bin ƙa'ida, ba kai talla ba, abin da ake kira call for tenders, ba kai tanda ba, ba ka tantance kamfanukan zace ba, ba ka bi ƙa'idoji na abin da ake kira due process ba. Kai kaɗai ka ba kamfanin abokinka, kuma kamfanin abokin naka ɗanka shine yana cikin daraktoci, Seyi Tinubu yana cikin daraktoci kamfanin da shi Chagoury yake shugabanta. Chagurin nan kuma kowa ya san ɗan damfara ne. Chagurin nan, kamfanin da aka ba aikin nan bai taɓa yin koda kilomita 1 na aikin titi ba. Abin da ya saba yi shine gina dogayen gine-gine. Don me ba za ka bi ƙa'ida ba in ma za ka ba da aikin nan? Babu ko wani dalili da sauran za ka yi.
Amma wannan
Wanda isa da aka yi yanzu ana yunwa, dan uwa. Ana yunwa. Ka zo ka samu shinkafa, gwamnatin APC ta karɓi ƙasar nan shinkafa tana 7,000. Ita ce dai abincin da kowa ya fi so ya ci a Najeriya ko? Ka kuma ita ce mafi sauƙin sarrafawa, domin in ka dafa shinkafa za ka ɗan sa mata mai da yaji ka ci, ba sai kayan miya ko kai waye ba da sauransu. To ka same ta a 7,000 buhu. Buhari ya bar ta akan 30, 35. Kai ka tashi saboda manufofinka na tattalin arziki ba kama yi tunaninsu ba, ka zo ka yi kawo bala'in da ta kai sama da 100,000, duk da ta dawo yanzu 80,000, 70,000, amma cewa ake an yi nasara. A ya za ka zo ka samu abu kan 35,000 ka kai shi 100,000, dan ya dawo 80, 70, ka ce wai ka yi nasara? Nasarar bai kai. In nasara za ka komo min da ita 35 ɗin da karɓa wajen Buhari, ba ma 7,000 ta Jonathan ba. Na ɗaya kenan. Rana guda ko ofis baka shiga ba, ka zo baka ma tsaya ma ka samu bayanai na yadda ake yin abubuwa ba, baka samu alƙaluma da suke gwamnati ba, ka ɗau matakin da ya jefa al'umma cikin masifa, wanda shi ne yake bibiye dukkan al'umma a yanzu. Wannan cire tallafin farashin mai, rana ɗaya a wajen rantsar da mutumin da ya wuce ya ɗau wannan mataki.
Ai ana ganin wannan kamar ita kanta gwamnatin da ya gada daman bata sa ma da tsarin ma shi kansa tallafi a cikin kasafin.
To sai ya bari, in gaskiya ake so, sai ya bari sai ya je ofis ya zauna, sai ya samu bayanai. Ai gwamnati komai a rubuce ake, za a kawo masa bayanai sai a duba. Kuma akwai wakilan al'umma a yadda aka zaɓa majalisar dattijai da majalisar wakilai. 'Yan Najeriya suna da haƙƙin wannan wakilai a shawarce su, su duba alƙaluma, su duba yanayin al'umma, kuma su ɗau matakin da ya kamata. Amma duk kowa ba kowa ba ne. Ka zo kana hawa, ka ɗauki maƙudan kuɗaɗe biliyoyi, ka sai jirgin ruwan shaƙatawa, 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 shugaban ƙasa a Lagos yana mulki a Abuja. Ka ɗau biliyan sama da biliyan 15 ka gyara gidan shugaban ƙasa a Dodan Barracks. Ka ɗau sama da biliyan 10 ka gyara gidan mataimakin shugaban ƙasa a Ikoyi Lagos. Amma mataimakin shugaban ƙasa yana da gidansa a Good House a Abuja, kuma a nan yake aiki. Kai shugaban ƙasa kana da gida a Villa, kuma a Abuja kake aiki. Me ya kawo a gyara Lagos? Akwai ajanda. Ka ɗau biliyan 20 ka yi sabon, ka zo ka ƙarashe gidan sabon gidan mataimakin shugaban ƙasa, gidan da yake ciki a Good House.
Amma wannan Kwaskwarima an ga duk an yi a gidajen da suke Lagos da
A a a a a a a a wannan magana ta biliyan 20 da aka yi wa mataimakin shugaban ƙasa gida, ai tsarin da aka yi, ai gwamnatin mu ce ta Jonathan ta fara aikin, amma saboda kuɗin ya yawa aka karkasa a dinga yi a hankali a hankali, tunda babu tsananin buƙatar. Mataimakin shugaban ƙasa baya cikin tsananin buƙatar wani sabon gidan. Yana cikin gidansa wadatacce na alfarma a Good House, wanda ya fi mafiyan gidajen shugabannin ƙasar Afirka ma daraja. To ba inda yau a takure yake mataimakin shugaban, sai ka ce maza maza a ƙara samu, amma ka ɗau biliyan 20, ka ɗau biliyan 150 ka sai sabon jirgin sama. Barna iri iri, kuma ka kafa majalisar ministoci.
Amma duk wannan ba sahale masa ba.
Ina zuwa, ina zuwa, Ina zuwa. Ka ɗau, tun da ake gwamnati a Najeriya ba taɓa yin gwamnatin ta kafa majalisar ministoci mai yawan ministoci irin wannan ba, har ta soja a lokacin da ake tsananin wahala. Ai da zurfin da na gaba akan ga zurfin ruwa. Kuma shugaba na gari zai ba da kyakkyawan misali ne ta inda ɗabi'unsa da al'adunsa da yadda yake tafi da kansa zai nuna tausayinsa da alhininsa ga yadda al'umma suke rayuwa. Wannan kuma zai nuna cewa
yana jin raɗaɗin da al'umma suke ciki.
To amma aikinsa ya nuna baya ji, aikinsa ya nuna baya ji. Duk abubuwansa na jin daɗin holewa kansa shi kaɗai, ko babun doka ba oda. Yanzu duk abin da kake takama da shi kai talaka, In gurmu ta yi gurmu, an gurzu, shine ka je kotu. Kotun nan tana aljihun gwamnati, duk abin da gwamnati ke so shi take yi. Wannan abu ne yake kowa ya sani, har ma
To ai wannan zargi an faɗaɗa shi har gwamnatoci da suka gabata duk sun yi wannan.
zargi ne?
Har gwamnatin ka ta Jonathan zargi yadda ake take doka da oda.
A'a, ai ba ba irin wannan ba. A'a, A'a, gwamnati na ta 'Yar'Adua Jonathan ita ce gwamnatin ta fi kowace gwamnati bin doka da oda. An ba za ka manta ba. Ai gwamnatin, ai jam'iyyar PDP mai mulki a lokacin ita take da mulkin Anambra. Kotu ta yi hukunci a mai da Peter Obi. A ranar da kotu ta yi hukunci, a ranar Umar Yar'Adua, Allah ya ji kansa, na shugaban kasa, ya ce a mai da shi, ya sa hannu. Ya ba Inspector General umarnin maza maza a je a mai da shi. Jam'iyya ta lokacin wacce take mulkin gwamnatin tarayya a ƙarƙashin Yar'Adua da Jonathan, ita take mulkin jihar Edo a ƙarƙashin Professor Osombo yana gwamna. Kotu ta ce a cire shi a sa Adams Oshiomhole. Ba ko kotun ƙoli ba ce, kotun ɗaukar ƙara ce. Nan take shugaban ƙasa ya sa hannu, ce maza maza a je a rantsar da Oshiomhole. Babu wata gwamnati da ta bi doka, ta assasa bin doka da oda irin wannan gwamnati. Saboda haka wannan kuma babu doka guda ɗaya da kotu ta bayar da aka ce da gwamnatin tun wuce ta yadda shi ta aiwatar. Kuma kamar yadda muke magana, ai har izgilanci ake yi maka ba ce ka tafi kotu. Sau nawa aka yi a majalisar dattijai? Ana yi maka abu daga yanzu a ce a an baka yadda ba, je kotu, saboda an san me ake tsakanin kotu. Ba kotu, ba 'yan sanda, ba jami'an tsaro, babu hukumar zaɓe, duk suna aljihun gwamnati. An shiga jam'iyyu dukkan su gaba ɗaya na adawa, an ragargaza su, an kunna fitintunu, an dasa 'ya'yan iska a ciki, sun kakkarya su da nufin a jam'iyya a ƙasa mai jam'iyya, tsarin jam'iyya ɗaya tilo rak, ko kana so ko baka so ka yi. Mu ba ma so, ba mu yadda ba, kuma ɗan Najeriya ba zai ba.
To wannan matakin da kake ɗauka na ƙoƙarin haɗa kai da sauran jagororin hamayya don ganin an kayar da wannan gwamnati, ba za ka iya haƙuri ka zauna a cikin jam'iyyar ka a saita, a gyara matsalolin, a karkaɗe duk wannan abubuwa da kake ganin matsala ne a ciki don a cimma nasara ba? Dole sai ka haƙura ka tafi ADC?
Ɗan uwa, jam'iyya ta PDP, kamar da ɗan Najeriya ya sani, ni ban taɓa fita daga cikinta ba, duk wanda ya sani. Da ni aka fata, kuma duk gudunmuwar zan bayar na bayar. Asali ma ni ne shugaban forum na tsofaffin shugabannin jam'iyya na ƙasa, former National Working Committees Members Forum. Ni ne chairman. Duk wanda ya riƙe shugabanci a jam'iyya daga kan ƙarami zuwa national chairman, membobi ne a wannan forum, ni ne chairman ɗinsu. Ba abun da mai ba a yi gyara a biya gagara. Saboda me? Saboda kawai mutum ɗaya ya samu dama ya kasa riƙe jam'iyya saboda yana ɗaurin gindin wanda suke ba shi kuɗi, su kuma suna da buƙatar dole sai sun goyi bayan Bola Ahmed Tinubu.
Waye mutum?
Baka misali, yanzu shi shugaban da yake riƙo, shugaban jam'iyya Umar Iliya Damagum.
Damagum.
Ai yadda ya zo shugabancin, haɗari ne ya tabbata na tarihi. Ya ce ai ya sauka a matsayinsa na deputy national chairman, mataimakin shugaban jam'iyya mai kula da shirin arewa. A tsarin mulkin jam'iyyar PDP, shi zai riƙe mukamin har shi yadda Ayu ya fito, wato a arewa ta tsakiya, North Central, ta kawo wanda ya cike gurbi. Majalisar zartarwa NEC, National Executive Committee ta jam'iyya, da tabbatar da wanda suka kawo. Haka tsarin mulkin jam'iyya yake, haka kuma al'adar PDP take. Amma Damagun da haɗin bakin iyayen gidansa irin su Nyesom Wike, wanda da lokacin yake gwamnan Rivers, daga baya kuma zama ministan Abuja a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC, wacce ba kunya ba tsoron Allah, ya fito bai ɓoye ba, da shi da ayarinsa suka ce su Tinubu suka yi wa aiki, kuma kowa ya san Tinubu suka yi aiki. Ya kana jam'iyya ka ce kuma kana yi ɗan takarar jam'iyyar da take adawa da shi shine ɗan takarar, kuma kai ne kake da kai ne kake ma da riƙe jam'iyya. An kare ƙa'idoji, babu yadda kuma ba ba. Damagun ɗin nan baya da baya kwana 90 ne ƙa'ida. Ya meeting ɗin za a kira na NEC, National Executive Committee, a kira shi ma a zauna a tattauna, sai mun fi shekara NEC bata zauna ba, saboda kar a kira NEC, NEC ta ce tafi. Aka zo ana campaign, saboda ba a ɗauki wuken nan ba. Sanda aka zo convention, na fidda ɗan takarar shugaban ƙasa. Kowa ya gani a talabijin. Nyesom Wike ya tashi ya ce duk wanda ya ci zaɓe a wannan zaɓen zai ba shi goyon baya. Atiku Abubakar ya ci zaɓe. Ya zo yana yaƙar Atiku. Duk abin da za a yi sulhu an yi, ni shaida ne, don ba labari aka bani ba, da ni aka yi.
Matakan da aka bi na sulhu?
Ba labari aka bani ba, da ni aka yi. Wanda duk suke maka hayaniyar banza ba su san da aka yi ba. Amma ni da ni aka yi. Bari in baka misali. Sulhu na farko da aka nemi a yi, Professor Jerry Gana shi ne ya yi yunƙurin a samu fahimta tsakanin Wike da Atiku bayan Atiku ya ɗauki Sanata Okowa a matsayin mai dafa masa takarar mataimakin shugaban ƙasa.
Ifeanyi Okowa.
Ifeanyi Okowa. A lokacin Wike ya yi fushi, ya fito yana ta abubuwa cewa shi ba zai ba kaza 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 kaza. Saboda haka Jerry Gana da wasu dattijai na jam'iyya suka ƙoƙarin a samu fahimta a ɗinke. Saboda haka suka ƙoƙari a samu da farko a zauna da Atiku da Wike. Kuma aka zauna. Kafin wannan zaman kuma, a ranar da aka yi convention, kashi gari Atiku ya je har gidan Wike. Daga baya Wike sake je gidan Atiku har sau biyu. Kuma aka fahimci cewa za a yi tafiya. Daga lokacin da aka ce an fita da ɗan mataimakin shugaban ƙasa, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa Ifeanyi Okowa, daga lokacin kuma Wike ya juya baya. Saboda haka sakamakon daidai ƙarshe aka zauna da Atiku da shi Wike a gidan Jerry Gana. Suka zauna su uku, Jerry Gana shine kamar alƙali. Wike da kansa ya kawo shawarar Atiku ya kawo mutum bakwai, shi ma ya kawo mutum bakwai, su zauna a kwamiti su shawarta yadda za a huta daga cikin wannan rashin fahimta. Atiku, Wike ba da sunayen wakilansa. Atiku ya ba da sunayen wakilansa. Dan uwa, da aka Jerry Gana ya karɓa ya nuna Wike, Wike sai ce bai yarda da waɗanda Atiku bayar su wakilce shi ba.
A'a.
Ya ce bai zai da Sule Lamido ba. Ya ce bai zai da Babangida Aliyu ba. Ya ce bai yarda da Adamu Waziri ba. Ya ce bai yarda da Sanata Ben Obi ba. Ah, sulhun ku ake so? Kai ka ce in kawo mutum bakwai, kawo mutum bakwai. Ka kawo naka, ban sa baki na ruwanka da ni wanda na kawo. Saboda haka aka buga, aka buga, ya ce shi bai zai da a yi sulhu in dai waɗannan suna kwamiti ba. Saboda haka da shi Atiku ce to duk ma shi ba ma zai ba da mutum bakwai ba, shi mutum uku zai bayar. Ya ba da gwamnan Adamawa Ahmad Fintiri a matsayin chairman, da Eyitayo Jegede, senior advocate SAN, wanda shi ya takarar a ɗaya ya yi wa jam'iyyar PDP takara a jihar Ondo a zaɓen 2019, da Akilu Indabawa. Mu uku.
Ku uku kenan.
Saboda haka magana ta gaba shine, to a ina za a zauna?
Amma da aka kawo ukun bai ƙara yin tutsu cewar bai yarda da ku ba?
Ina kai ka. Da aka zo sai aka to ina za a zauna? Mu muka ce a zauna a gidan Jerry Gana tun da shi ya fara wannan aikin alheri. Wike ce a'a, sai dai a je Port Harcourt. Aka da aka ce to a'a, to tun da jam'iyya tana da wajen da ake meeting na manya, Legacy House a nan Maitama Abuja, a je a nan mana. Ya ce shi in ba za a je Port Harcourt ba, ba za a yi ba. Atiku Abubakar ya ce dubu ko ɗakinsa yake so, ku je a zauna. Ta da samu matsala daga ɓangaren mu. Saboda haka muka je Port Harcourt, conference room na gwamnan jihar Rivers. Muka je mu uku, su ko su bakwai. Gwamna Mimiko na jihar Ondo, gwamna Dankwambo na Gombe, Donald Duke na Cross River, Bello Adoke na tsohon ministan shari'a, Sanata Olaka da waɗansu guda biyu. Suka ga mu ce ai na sauran, muka ce wani sauran? Ai bakwai bakwai aka yi. Muka ce mun sani, ba kokowa za yi ba, ƙura za yi, magana ce ta fata baki, ku faɗa mu faɗa, ku faɗi buƙatun ku, faɗi namu, a samu fahimta. Saboda haka ba buƙata, mu uku aka turo mu wadata. To me kuka zo mana da shi? Muka ce a'a, to ai ku kuka san A tattauna.
tattauna.
Mu ko mun yadda a tattauna. Me ya buƙatar ku? Sai suka ce abin da suke buƙata shine sai Atiku ya sa Ayu Ya sauka daga shugabancin jam'iyya dan a ba ɗan kudu ya riƙe, tunda shi ɗan arewa ne. Kuma ko ba komai, ai Ayu ya ce in aka samu ɗan takara daga arewa shi zai sauka. Kuna da shaida? Suka ce eh. Su suka kawo video clip na hirar da Ayu ya yi da gidan talabijin na Arise, inda ya ce aka tambaye shi, idan aka samu ɗan takara ya kasance daga arewa, za ka iya sauka daga kujerarka ta ciyaman dan ɗan kudu karɓa? Ya ce idan jam'iyya ta ce na sauka, zan sauka. Ɗan uwa, ka riƙe wannan magana, idan jam'iyya ta ce na sauka, zan sauka. To a lokacin da suka kawo wannan buƙata, muka ce to wannan mun gani ko mun gamsu mu ba. Amma abin da muke so mu tambaye ku, shin Wike shine jam'iyya? Atiku shine jam'iyya? Ai akwai madafan iko na jam'iyya wanda su ne suke yin magana da yawun jam'iyya. Babban taro na ƙasa, National Convention, shine sama da kowanne. A tsakanin kafin a convention, National Executive Committee, NEC, ita ce take da wuƙa da nama. To ita ce zaka ce jam'iyya. Wike yana cikin wannan kwamiti, Atiku yana ciki, mu uku nan duk muna ciki, ko inda mafiyan kuna ciki. To me zai hana Wike yau yan uwansa gwamnoni da sauran magana da sauran manya, mu ma za mu goyi baya a kira NEC, tunda ita ce jam'iyya, a tattauna magana, a yi kuduri, a nemi Ayin ya sauka. Wannan ba mu da matsala. Suka ce ya yi kyau, ya kyau. Muka ce Abu ka'ida.
Abu dai ka'ida.
Ce to amma fa muna tambaya. Mun yi ko ciyaman ɗin ɓangaren sai ce wace tambaya? Muka ce tambayar mu ita ce, shin kuna son aurewar matsalar nan ta hanyar tsarin mulki da dokokin jam'iyya ne, ko kuwa ta wata hanyoyi kuke so abu na siyasa? Suka ce to me ya dalilin wannan ta? Muka ce idan kuna son abu tsarin mulkin jam'iyya, ku sani sakamakon fa zai biyo bin tsarin mulkin jam'iyya ba shine abin da kuke so ba. Idan ko so kuke a jingine tsarin mulkin jam'iyya, dokokin jam'iyya, to ku sani ko kun kafa jam'iyya fitina. Sai ku zaɓa. Suka ce to ai su abin da suka damu dai kuma me za a yi, dan kudu ya zama shine ciyaman ba dan arewa. Mu ma mun yarda da wannan, babu laifi. Amma mu abin da ke cewa a bi shi bisa ka'ida. Ka'ida cewa ta yi idan aka samu gibi a shugabanci, shi yarda aka samu gibin su za su cike wakilin da zai zo ya cike wancan gibi. Ayu daga arewa maso daga yankin tsakiyar arewa yake, North Central. Saboda haka haƙƙin North Central ne su kawo wakili in za ka bi tsarin mulki. Amma mataimakin sa mai kula da shiyar deputy national chairman na arewa, a ƙa'ida zai riƙe kujerar nan kada ya wuce kwana 90. Amma saboda ku sani, idan an bi tsarin mulki ba dan kudu ba zai samu ba.
Wata sabuwar ke.
Kuma idan yanzu kun ce kar abu tsarin mulki a kau da kai, to shike da ba yadda ba za a kau da kai. In an kau da kan, national chairman ya zo daga kudu, national secretary shi ma daga kudu, ya za a yi kenan? Kuma a tsarin yadda aka saba da kuma tsarin mulkin jam'iyyar PDP, idan chairman yana kudu, sakatare dole zama daga arewa. Saboda haka in kun yarda chairman zai zo daga kudu, to sakatare ma sai ya sauka, dan arewa sai ya karɓa. Amma ku sani ana pairing ne, wato a haɗa biyu, ofisoshi guda biyu, ɗaya arewa ta ɗauka, ɗaya kudu ta ɗauka. Ciyaman yana kudu, sakatare na arewa, ko ciyaman na arewa, sakatare na kudu. To kuma akwai kujera ta national organizing secretary da ta publicity secretary. Su kuma idan ɗaya tana kudu, to ɗaya tana arewa. Akwai kujera youth leader da woman leader, in ɗaya tana kudu, ɗaya tana arewa. Akwai treasurer, akwai financial secretary, in ɗaya tana kudu, ɗaya tana arewa. Haka haka ake yi rano. Muka ce to in kuka yi wannan ba ku damu da lissafi ba, kuma zaɓe za mu fara, harkar kamfen za a fara, ana shirin a fara kamfen, kuma kana damu da lissafi. To suka ce to ya za a yi? Muka ce in kuna son da gaske sulhu ake so, to sai dai mu rushe hukumar gudanarwa, National Working Committee gaba ɗaya, da mu da ku duk mu haɗu a kira NEC, National Executive Committee, a je a yi ƙuduri a ce su sauka daga mukamansu. In yi so sai a juya kujerun na arewa Su dawo kudu, na kudu su dawo arewa, sai a kira convention cikin kan lokaci ya tabbatar. Amma fa ku sani, kamfen za mu shiga. Gwamnatin kuma da muke faɗa da ita, gwamnatin APC, tana da kuɗi, tana da mulki, tana da soja, tana da 'yan sanda, tana da komai da madafun iko. Ɗan kuɗin da za mu tanada don mu shiga kamfen, idan mun ce za mu yi amfani da shi kuma wajen convention fa, muna fa da illa. Amma ba wannan ma ne matsala ba. Matsalar ita ce, idan ka zo ka ce su sauka su 'yan working committee, wani ya ce da su kai, ni ba zan sauka ba saboda zaɓe na ake ne shekara 4, ko yin shekara 4 ba, yanzu shekara ta ɗaya.
Kuma yana Da hujja.
Ya je kotu, kuma gwamnatin APC tana da buƙata a samu irin wannan rikici, za su goyi bayansa. Kotu za ta ce abin da aka yi ba daidai ba ne. Kana shirin kamfen, kana shirin gyaran jam'iyya, kuma ka zo ka ce kana da shari'a a gabanka. Da zarar kotu ta yi hukunci an ce ba daidai kai ba, an farusa maka kuma fi kenan. Saboda haka, ko dai ku yarda mu lallaba a tafi kan tsarin mulkin jam'iyya, ko kuma ku yarda waɗanda duk suka kawo, tunda duk wanda yake working kwamitin nan ai wani babba da ya kawo shi. To ku kira iyayen gidansu, wanda ya kawo national public secretary, wanda ya kawo legal advisor, wanda ya kawo national secretary, wanda ya kawo youth leader, wanda ya kawo, a rarrashe su su ba da haɗin kai, ta inda in ka ce ka zo ka yi NEC ka ce a sauka, ba za ka samu wancan barazanar shari'a ba. Suka ce su ba su yarda wannan ba, ai Atiku da Wike in suka haɗa kai za su iya yin wannan ba tare da kowa ya ɗaga karawa ba. Muka ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. Domin me? Ka ɗau national leader Makarfi ya kawo shi. Idan yanzu Makarfi ce bai da za ka yi, kana buƙatar Kaduna. Bukola Saraki shi ya kawo national legal advisor. Idan yanzu ka ce legal advisor ko kuma lauya ne, senior advocate, babban lauya na Najeriya, ya ce ba zai sauka ba, dan uwa ya za ka yi? Kuma lauya ne. Wike shi ya kawo national secretary, kuma ya ce shi ko a buga ko ɗaya, dan kudu ne ciyaman, dan arewa ce dole national secretary ya ci gaba da zama national secretary. To ta ina za a warware matsalar nan? To kuma aka zo aka yi zaɓen nan. Kafin a zaɓen nan ana kamfen, Wiken nan ya hana jam'iyyar PDP ta kamfen a jiharsa. Shugabannin jam'iyya ma aka bi su aka kakkabe su. Shi da 'yan ƙungiyarsa G5, su Ortom, su Ikpeazu na Abia, su Ugwuanyi na Enugu, suka haɗu gaba ɗaya, su Seyi Makinde, kowa ya sani, suka yi Tinubu, banda Ortom da ya fita Obi. Ya salam, ya ilahi, yaya za ka yi? Kana jam'iyya, ana kamfen, wanda suke da wasu ne jam'iyya suna yaƙar jam'iyyar, aka zo zaɓe suka zaɓi abin da suke so saɓanin abin da jam'iyya ta tsaya. Kuma a dawo bayan an faɗi zaɓe, an ba wa ɗaya daga cikin shugabanninsu minista na gwamnatin jam'iyyar APC da kai haka, kuma jam'iyya ta kasa cewa ehin a ladabtar da wanda ya wa daidai ba. Ta ina za ka gina jam'iyya? Wannan jam'iyyar ita ce kake da zaton za ta iya yin adawa da gwamnatin APC? Ai wani sashi ne, ya zama wani reshe na jam'iyyar APC. Wike ya fito ya faɗa, idan zaɓen 2027 ya so, dole a goyi bayan Tinubu, kuma zai fita da PDP ba. To idan na PDP zan goyi bayan Tinubu, duk ɓarnar da yake ɗin nan da kuma ƙabilanci da yake da ƙoƙarin kai da al'umma da raba kan al'umma da yi, shikenan. To me amfani zama na PDP? Ta yi me in dai za ta zama rashin APC? Dan me je APC sun katse mana? Dan me wanda zai kai da ta baya fage? Ai in zan shiga APC zan fita kai tsaye.
Amma a tunanin Dr. Akili Indabawa, me ya janyo waɗannan abubuwa da kamar inda ka faɗa, idan har aikin zai yi wa jam'iyya mai mulki, gashi duk da minista ne a cikin gwamnati, zai iya ficewa daga PDP ya shiga APC kai tsaye ya ci gaba da uzurinsa?
Now.
Wace hikima ce tattare da a bar sa a jam'iyyar PDP a ci gaba da kisa waɗannan rigingimu?
Tuggun siyasa. Tuggun siyasa. Tuggun siyasa. Ai sai sa sun Lami da Tambuwal suka ce su ma za su yi abin da Wiken yayi, mu ga wanda ya ɗaga kara. Ai tuggun siyasa ne, ko ba yau aka fara ba. Kana dasa mutanen ka su maka aiki, amma abin da aka saba da shi ta ƙarƙashin ƙasa ake yi. Wannan ne karo na farko da na sani mutum yana jam'iyya kuma yana wa jam'iyyar da ake adawa da ita aiki, kuma baya ɓoyewa, kuma ya fito ƙarya ya faɗa, kuma ya ce duk wanda ya isa ya ce kulu a ce cas.
Kuma aka kasa cewa cas.
Amma a cikin duk abubuwan da suka faru, Indabawa, babu wani guri da ka gano cewar eh lallai akwai sakaci ko laifin shi kansa Atiku wajen watsewar jam'iyyar?
Ba magana Atiku nake ba.
A'a, ai magana muke na lalacewar Maganar lalacewar jam'iyyar PDP.
Ai ba magana Atiku ake ba. Ai ba Ba, a'a, ba magana Atiku ake ba. Ai magana ake
Amma a matsayinsa na wanda yawa jam'iyyar takara har sau biyu, ba za a kalli inda ya taka rawa ba wata matsalar jam'iyyar ita ma?
Yanzu Ba ai Atiku dan adam ne kamar kowa, ba za ka rasa kurakuransa ba. Ba za ka rasa ba. Ai dan adam ne shi kamar kowa.
Da ruwa da tsaki a jam'iyyar, babu wani guri da ka gano yayi sakaci shi ma ko ya haifar da matsala wajen samun wannan matsala?
Sai an gaya In aka gaya mun, aka kawo hujja, sai in karɓa. In akwai hujja, sai in karɓa.
Amma dai kai baka gano ba.
Amma a yadda ni na ga ya ka taho tafiyar, na gaya maka sulhun farko ina cikin wakilai uku da Atiku ya tura a yi sulhu. Daga wannan zaman, kai yanzu na baka labari, duk mai hankali ya ji wannan labarin ai ya san cewa Wike ba ne da wasu sulhu yake ba. Ka ce mu zauna, kawo mutum bakwai in kawo mutum bakwai, na kawo bakwai, ka kawo bakwai ɗinka, na kawo nawa. Ina ruwanka da zan tura wakilce ni? Ai ba haƙƙinka ba ne. Daga wannan ai ka san ƙarya Wike yake da kuma su Damagum ƙarya suke, ba sulhun suke so ko ba so ake a gyara jam'iyya ba.
Amma shi Damagun kwanakin baya ya zo har yayi kamar tsinuwa ma ko Allah ya isa cewar ana danganta shi da yi wa jam'iyya mai mulki aiki, kuma shi tun da yake bai taɓa yin irin wannan tsari na cin amanar
Dan uwa dan uwa, dan uwa, ai yanzu ana akwai matakai, akwai hanyoyi da dama da mutum zai yi abu ba tare da ya fito kai tsaye ba. Umar abokina ne, ya yadda bai yadda ba, yadda yake tafi da jam'iyya, yana jam'iyyar tana wa APC aiki ne, ko yadda ko kai yadda, wannan shine zahiri. Kuma 'yan Najeriya suna Allah wadai da wannan ɗabi'ar. Kana cewa man, bari in baka misali. Lokacin da muka matsa lamba a kafa kwamitin ladabtarwa, a gayyaci duk wanda ake zargi ɗin nan, don demokradiyya ce, dole sai in ka zargi mutum sai ya kawo shi yancin kare kansa. To kuma tsarin mulkin PDP an yadda akwai National Disciplinary Committee na mutum bakwai. Da muka matsanta sai an yi kira waɗanda ake tuhuma ɗin nan, a ba su dama su kare kansu. Da aka tashi yin kwamitin, ka san kwamitin mutum nawa aka yi? Kwamiti suka yi na wajen mutum 20 da yan kai. Daga nan kai ka san ƙarya ake yi. Saboda me? Saboda an kafa kwamitin ya saba tsarin mulkin jam'iyyar PDP. Da zarar Da zarar ka zo wannan kwamiti ya yi hukunci, in ni aka kira aka gayyace ni, in ni ne Wike, wannan kwamiti ya kira ne gayyace ni, ba zan je ba.
Da shi kwamitin mutum bakwai ake so.
Kuma ya ce ba zai je ba, an kira shi. An kira Ortom, ya ce ba zai je ba, a abin da za a yi. Kuma abin da aka yi. Waɗansu daga cikin 'yan kwamitin mun yi magana da su sanda aka nasu. Akwai babban mutum daga nan tsage, daga nan ɓangaren mu, ba zan faɗi kowa ya shi ba, yana cikin kwamitin. Sanda aka yi kira, ya kira ne ya ce, a kila anya wannan babu wani lauje cikin. Na ce akwai, ranka da. Amma me yasa kai tambaya? Ya ce saboda ga tsarin mulki abin da ya ce, kada mu je mu yi aikin baban giwa, mu zo mu yi aiki mu gama, kuma in mun kawo rahoto a je kotu a ce ai haramtacce ne. Na ce ko za a yi haka? Kuma haka aka shirya yi. Ba a yi dan Allah da Annabi ba, a yi dan a gyara jam'iyya ba, an yi da tarko ne da nufin mu da muke cewa sai an yi gyara a cikin jam'iyya a kashe mana baki ba, ko za a kashe mana baki ba.
Kamar kora da hali kenan.
Eh, kusan kuke a kwamitin ladabtarwa, to gashi an yi. To dan me ba za a bi ka'idar kwamitin da tsarin mulkin ya faɗa a yi ba? Kana yin hukunci, wannan kwamitin yana yin hukunci, duk wanda ya hukunci, ko ni ne zan ce ban yadda ba, saboda ya saba tsarin mulki.
To yanzu tunani ko muradin da kuke da shi na ganin an kawo ƙarshen mulkin ita jam'iyyar APC da kuke zargi da kitsa duk waɗannan rigingimu. Ana ganin kuma a cikin gidan jam'iyyar ADC da ka yadda za ka shiga ka haɗe da manyan 'yan adawa don a yi wannan hidima. Kun yi kamar kitso da ƙwarƙwata, kuma akwai waɗanda su ma ana ganin suna da kashi a gindi, babu fuskar da za su iya kallon 'yan Najeriya masu ce musu mun zo don mu kawo muku gyara, saboda da su aka kitsa duk ɓarnar da aka yi a baya. Ya za ka yi wajen jan hankalin al'umma?
Dan uwa, Ita jam'iyya, yadda ka san kumfan teku, mu da muke cikin yammacin arewacin ƙasa, wanda bai saba, wanda bai taɓa zuwa kudu ya ga teku ba, wataƙila ba zai fahimta ba. Amma ka ɗau kogi ko na garin ku ne, idan igiyar ruwa ta taho, kogi ya cika, ai yana kwaso karmami da leda da waye da waye kawo bakin kogi. Ai ba duk ne yake koma cikin kogin ba. Wani zai tsaya nan inda aka ɗebo karmamin nan da leda da takarda da kwangwani da tarkace, a bakin kogin zai tsaya, ba zai koma cikin ruwa.
Wato dai cin kasuwa da maki ya zama wajibi.
Ai jam'iyya ba za ka yi ta ka ce kowa da tsarkakakke ne ba. Ai ba jam'iyyar mala'iku.
Babu jam'iyyar mala'iku. Saboda haka jam'iyya al'adar jam'iyya ce, sai ka yi da ɗan kirki, sai ka yi da ɗan banza.
To ta yaya za ku ji hankalin al'ummar Najeriya sai da gyaran kuke so kuma canjin ake nema?
A fara kamfen ɗin za ka gani.
Ma'ana a nan babu wata sata ansa ta hanyar da ɗan Najeriya zai iya gane eh lallai da gaske ake.
Da gaske muke yi, domin ba mu yarda da abin da ake ciki ba, domin kuma akasarin wanda suke jagorancin tafiyar ai a baya sun yi aika alkhairi, kowa da ya samu dama. In ka ce wasu sun yi barna, wannan al'ada ce ta ɗan adam ai. Kuma Allah bai halicci ɗan adam ya zama mala'ika ba, ba masumi ba ne. Mala'ika ne masumi, la yastunna Allah ma amarahum, baya sabawa mala'ika, baya saba wa umarnin Ubangiji, baya sabo. Amma ɗan adam Allah ya halicci shi yana sabo. Saboda haka ba mamaki in an samu wani da matsala da sauransu, amma akasari ai mutane ne wanda suke wa ƙasar nan hidima ta alkhairi. Kuma duk jure wannan gefe guda, maganar nan fa ɗan uwa, ba fa maganar ADC da APC ba ce. Maganar talakawan Najeriya ce da Bola Ahmed Tinubu. Talakawan Najeriya sun yi Allah wadai, sun yi tofin alatsi ne ga wannan tsinanniyar gwamnati. Kuma ko ana so ko ba a so, sun ja layi, ba za su yi ba. Ba maganar ADC ba ce, ba maganar Labour Party ba ce, ba maganar PDP ba ce.
Kana jin kuma
Maganar talakawa, suna so su kori yunwa, suna so su kori rashin tsaro, suna so su dawo da martabar karatu, suna so su dawo da yadda za a samu 'ya'yansu su samu aikin yi, matansu a tsare musu mutuncinsu, a yi abubuwa bisa ka'ida. Majalisar ƙasa ta dokoki da wakilan muka zaɓa ta zamanto tana aikinta, ba irin ta zamanto 'yan ƙanshin shata ba. Wannan ita ce magana, ba maganar ADC ko Labour Party ko PDP ko maganar talakawa ne da Tinubu. Wanda duk yake ganin ba haka bane, Allah ya ba mu ararai da lafiya zuwa zaɓe na gaba. Talakawan Najeriya sun yunkura kuma za su yunkuro kuma za a gani.
Amma ana ganin idan lokacin yayi fa, ɗan kuɗi kalilan ko ɗan wani abin mata'i da an bayar, sai kawai ya canja wa talakawan tunani kuma su zo su yi abin da ba shi kenan ba. Kuma shine abin da aka ji ana zargin cewa shi kansa Wike ya faɗa, idan ma lokaci yayi da an ɗan watso wannan tsabar, shi kenan za ta canja lissafi.
To ai kaga wannan ai ya jefo yan arewa ƙwallo ne ko? Ya danganta kuma su sai su ga me ya kamata su yi. Gashi nan ya zage ku, ya ce ku yan iska ne, mabarata ne, waye waye waye.
A'a, ai bai zagi ba.
Tsaba.
Bai zagi.
To ai ma'anar wannan magana ta su kenan, cewa tsaba za a jefo mana yan arewa, 2000 za a saye mu. Talakawan Najeriya sai su, talakawan arewa sai su aiki da wannan. In sun zaɓa kansu makoma su zama mutane masu daraja ga wanda ya musu irin wannan maganar, shikenan. In kuma sun zaɓi su bi shi, makomarsu ta 'ya'yansu.
Karfa talakawan kuma su baku kunya kuna fafutuka domin su, idan lokaci kuma su ƙara dai wa yarima su.
Idan kana yin abu dan Allah, dan ƙasa, ba maganar wani yana so ko baya so bane. Abin da kai imani ka tafi. Idan ka yi imani abin da kake kai shine daidai, ka ci gaba da yi, Allah zai taimake ka, Allah zai taimake mu.
Yanzu goban Najeriya, Dr. Aqilu Sani Indabawa, kana hangen akwai haske?
Insha Allah, saboda talakawan Najeriya a haɗe suke kudu da arewa, suna son ƙasarsu, suna son ƙasar ta zauna lafiya, suna son arzikin ƙasar ya dawo, suna sa a samu ci gaba, suna sa a mutunta juna. An samu kawai matsala ce ta shugabanni da suka yi amfani da dama suka ɗare mulki, suke gallaza musu, kuma sun zo da nufin da tallan ƙarya. Wani zagi ne ba a yi mana ba gwamnatin PDP? Wani cin mutunci ne ba a yi ba? Amma kowa ya gani, ai an ce mu ɓarayi ne. To satar PDP da satar APC da suke mulki yanzu, duk mai hankali ya auna ya ga wace ce satar da ta amfani mutane, in akwai, in ma har an yi satar. Idan da akasarin mutane lokacin kawai an yi farfaganda ne, an zagi mutane, an ce da ku fasto, an ce da kai rabaran, an kafirta mutane dan saboda kawai a kori kare daga bakin ɗinya dan a ci.
Idan da yau za a samu canjin gwamnati kamar yadda Dr. Aqilu Indabawa ke fata, akwai tsammani na yiwuwar za a samu sauƙin rayuwa kwatankwacin irin yadda kuka samar a lokacin PDP?
Insha Allah. Muna kyautata Allah zato fiye da haka ba. Ai Allah almusawwira ne. Na ɗaya, bayan Allah sun ƙasar addu'a, suna ci gaba da yin addu'a. Na tabbatar, ina kyautata Allah zato, Allah ba zai bar addu'a su tafi da ƙasa ba. Na tabbatar Allah zai shigo cikin lamarin nan.
To.
To Dr. Akili Indabawa, kafin mu sallama da masu kallo, lokacin namu ya kusa karewa, menene muhimmin sako da kake jin ya kamata al'ummar Najeriya su sani, musamman game da yadda 2027 take tunkarowa?
'Yan Najeriya su buɗe idonsu tarwai, kuma su fito kwansu da kwarkwatarsu, kar su saurari huɗubar waɗanda suke son kar a fito zaɓe. Idan ba ku fito zaɓe da yawa ba, to kun ba wa Tinubu damar ya zarce ci gaba da gallazawa al'umma. A fito zaɓe, ka zo ka zaɓi duk ra'ayin da kake so, amma zan fi son ka zaɓi ra'ayin tumɓuke gwamnatin Tinubu azzaluma. Assalamu alaikum.
To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakon mu Dr. Aqilu Sani Indabawa, guda ne cikin shugabanni ko masu ruwa da tsaki a jam'iyyar PDP kafin yanzu ya ga cewar lokaci yayi da zai yarda ƙwallon mangwaro ya huta da guda. Dr. Aqilu Sani Indabawa, kun ji takaitaccen tarihinsa na gwagwarmayar da aka sha a fagen mulki da al'amuran siyasa, wadda a baya-baya ma kafin dai wannan mataki da ya ɗauka na haɗewa da jagororin hamayya, ya riƙe shugabanci na shugaban matasan jam'iyyar PDP. Dakta, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mayar da kai gida lafiya.
Na gode dan uwa, Allah saka rarare, Allah sa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.